أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور عباده المبين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 4, 2023 in saha. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ƙara gode masa da ya sake ainihin gudanar da rayuwarmu ta gudana a wannan lokaci. Sai mu ce alhamdulillah. Bayan haka muna ma junanmu ta'aziyya, wani ƙaninmu kuma wanmu, wanda baban shi shi ne wan babanmu, Allah ya yi mai ɗakin shi rasuwa, kuma an yi aikinta a wannan ini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi hankuri, sannan Allah maɗaukakin sarki ya canza mishi da mahi alheri da reta. A wannan ibtila'i ne wanda Allah ke jarabtar bawansa da shiya shiga ƙarhin imaninsa, Allah ya ba shi ikon cin jarabawa. Nan muna tawassali da wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ce makoma wannan baiwar Allah. Mu da saura Allah kyauta mu koma, Allah sa mu cika da imani. Sannan na biyu, muna sake kira ga 'yan uwa masu kallo da saurare, Akan wannan tasha ta Zaman Tare wanda take da jagora shine Ja Ustaz. Muna kira ga al'ummar musulmi, ma'ana wannan aiki, aiki ne wanda baya yi sai tare da dukiya. Nan muna bara ga masu sallonmu da sauraronmu su taimaka akan gudanar da wannan aiki. Muna gaida maye-mayen 'yan kasuwanmu waɗanda suke suna taimaka ma wannan tahiya, Allah ya sakanta musu da alheri. A yau za mu fahimci cewa ɗan adam zai ɗauka hatsi ko masara ko dawa ko wake zo ya shibka. To yalla shi ka hidda wannan shibka ko kuma Allah? Ka yi shibka, in Allah ya ga dama ta hito, in bai ga dama ba za ta hitowa ba. Domin Allah ya ce, "A fara'aitun ma taharsun, a antum tazra'una am nahnu mi zari'un." Yace, "Inna Allaha faliqul habbi wan nawa." Allah shine ke falik, ke kecewa alhabbu dan ƙwaya, wan nawa da hure, wanda kwantsa abu ke hito a ciki. Yukhrijul hayya min al mayyit, Allah ke hidda rayayye daga cikin matacce. Wa mukhrijul mayyit min al hayy, sannan shi ke hidda matacce daga cikin mai rai. Zalikumullah, mai yin haka shine Allah. Fa anna tufakuna, ta kaka kuke yarda a juya ku? Faliqul isbah, Allah shine wanda ke kecewa asubahin. Wa ja'ala al-layla, ya sanya dare, sakana, ya zanna tsatsiya. Sannan wa shamsa wal qamara husbanan, rana da wata ma'ana a dan lissafi, Allah ya yi su dan lissafi. Zalika, mai yin haka shine taqdirul azizul alim, kaddartawa ce ta buwayen sarki mai ilimi. Nan Allah na ba da labari ne, yace ya shuqquhu fis sara, idan ka sa cikin ƙasa ɗanya, kenan sai an yi ruwa ake shibka, shi ke hidda wannan abu daga ciki. Yace fatumbutu minhu zuru, sai ainihin azzuru jam'u zar'u ne, kenan kala-kala na abin da kun ka shishibka, ala ikhtilafi asnafiha, akan daban-daban na kala abin da kun ka shibka, min hububi was simar, na ƙwayoyi da ɗiyan itace, su ma ala ikhtilafi alwaniha wa ashkaliha wa tu'umuha, kamanninsu da ɗanɗaninsu da launinsu duka daban-daban daban ne. Yanzu akwai wata hikima ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka shibka haci, cikin hacin ma kala-kala, kularkin hacin da kake shibkawa daban-daban ne. Ko? Dawa kularkinta daban-daban ne. Ko? Masara daban, wake daban, gujiya daban, aya daban. Kowace tana da wata aya kala daban wadda ba irin wata ba. Eh? Akwai kuma gujiya, kuma akwai kwaras-kwaras. To kaga mukhtalifun alwaniha wa ashkaliha wa tu'muha, kala da launi, ɗanɗano duka ya canza, amma duka sunansu guda. To wa'e haka sai Allah. To in ya ga dama sai ku shibka abu hiketowa. Domin ya ce, "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, law nasha'u ja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun." In mun ga dama sai shibkar ta hito ma, haci sun fara hawan kara, sai in tsaye da ruwa duk sai su bushe. Kuma duk mai noma ya taɓa samun kai ne cikin wannan hali. Kuma gida babu komi, ka canye rihewa, na haci sun fara hawan kara, kuma Allah ya ɗauke ruwa. Kuma Allah baka mutuwa sai ka rayu, sai dai ka yi wahala. To wata ni'ima ce Allah ce shi ke yin haka.
Sannan da ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyit min al-hayy, yukhrijun nabatul hayy min habbin, ciro ɗanye daga busasshen haci Allah ke hidda su. Shi kuma annawa allazi huwa jamadin almayyit. Yanzu kana iya ka karya ice kamar iccen ga, sai ka karya rehe ne bai da sanyuwa, sai ka zo ka shibka shi wani kuma sai shi. Ko hikima ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana so ya nuna muku ƙarhin mulkinsa. Ya ce ƙasa wannan lokacin da ta mutu, kenan lokacin da aka bar ruwa ƙasa ta mutu. Wa ayatan lahumul ardul maitatu ahyaynaha, ya ce mi wa akhrajna minha habban faminhum ya'kulu. Lokacin da ƙasa ta mutu, kuma ka san da cewa akwai lokacin da aka zahi kakin ayi ruwa ko? To kun san hikima wannan zahin? Allah na gasa ƙasan ne domin lokacin da za a yi mata ruwa a yi shibka sai ta hidda tsirrai mai albarka, amma gaba wanda ba rago ba. Ka san shi rago an tsere mai. Sannan wannan zahi da kun ga ana yi, shi ma shi na da tashi ni'ima mai zaman kanta. Ɗan adam yana iya shi lisai a lokacin da aka zahi. In ka ga zahi ya yi kai zahi, ka hito cikin rana kana tahiya kamar kai tahi kilomitar 1 ko 2, kur ka ga ba kai zuwa ba, to baka lahiya. Ka je ka auna, Allah baka lahiya. An fahimta yi. To shi ma ta ni'ima ce. Sannan da ya ce mukhrijul mayyit min al-hayy ma'dufun ala faliqul habbi wan nawa ne, ana adafin shi ne daga ainihin Allah ke cagewa ƙwayoyi da ainihin ɗiyan itace, wanda ɗiyan itacen ke hito a ciki shine kwantsa. To haka aka cagewar matacce mai rai shi hito a ciki. Amma nan akwai al'ibarat wanda an ka aro daga cikinsu, minha kulluha muqaribatun mu'ayyidatun li ma'ana wahid. Duk abin da za mu karantawa ibara ne, aro ne, amma an haɗa su kuma za su ba da ma'ana guda. Misali, yukhriju dajjajatu min al-baydin wal baydu min ad-dajjaja. Ko a gani daga ainihin kaza ita ga yin kwai, sannan ƙoye shi ma shi kaza. Kaga kaza mai rai ta sai ta yi mataccen abu, mataccen shi kuma sai mai rai. Haza ibara, an fahimta yi. To ya ce min ibaratin aidan, akwai daga cikin abin da za a aro, yukhrijul waladu saliha min al-fajir wal fajira min as-salihi. Mutunan ƙwarai sai shi ahi bandi tantagare ɗan iska, shi kuma bandin sai shi ahi ɗan ƙwarai. Daga sha sai kaza sai shi ahi ɗa sai zama harcin ƙur'ani duk duniya. Ai ba ku ai uba ne, la uba ne mashayi na, amma shi Allah ya ce wallahi uban yaran na mashayi na wallahi, amma kaga ɗa ne gashi nan ya haddace ƙur'ani, ko ba a samu ko mu wajen mu mun gani can gida ya mai yan bori yanzu ɗiyan su suna malamai. Sannan kafiri shi kuma sai shahin musulmi, daga cikin musulmi sai a hidda kafiri. Wani ba mu wani labari, ya ce wani mutum ne ya ga wata yana son shi aura, Sai aka ce mai Kirista ta ce eh, ya san Kirista ce, amma ta ce za ta musulunta. Sai suka haihi ɗiya shidda. Yanzu ana nan ayyamu ba da ayyamu sai ya mutu. Ɗiyan shidda nan ta yi yunkurin duk ta maida su Kiristoci, ta samu biyar sun koma Kirista, ita ma ta koma Kirista. Ɗa ɗaya ɗaya zan musulmi. Sai ka ji mutum ya zaka, malam wallahi ai na ga Kirista an ce wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba. Mun yarda tunda Allah ya ce arma. To ye illa a ciki? Bari in gaya maka magana guda, duka wanda kaga ya zaka maka da magana zai armi ahlul kitab, to wallahi tantagare jahili ne. Ƙwararren malami wanda ya san illa a ciki wallahi bai arman Kirista. Ko ta musulunta bai aurenta. Ai da ka mutu koma Kirista. Illa man rahimahumullah, sai ɗaya ɗaya wanda Allah ya tausaya mu. Tunda kai yanzu za ka samu fatawoyi za su cuɗanyarka. Wasu ce ba laihi ma wai ka armi mace ta zo iglis, kai ka zo masallaci. Ka yi wankan janaba ita zamna ƙuru-ƙuru. Sannan ka mutu, ɗiyanka su yi sallah. A ba ta yi malam. Wai mi ɗiyan musulmi ma sun kai ma wai takwana. To mai haka shine Allah. Sai ce faliqul isbah, asubahin wannan da kake gani, Allah ne ke kware ta, ki tsage ta, waje alal lailu sakanan. Sai Allah ya sanya dare ya zan natsuwa, dare ya zan natsuwa gare ka. Fa huwa subhanahu yafliqu zalamul laili an gurrati sabahin fayadi'u wujudan wa tastaniru al-afaq wa tamdahillu zallam wa yuzhibu al-layl. Lokacin da Allah madaukin sarki, yanzu muna cikin dare, yanzu ɗan lokaci kaɗan sai a shigar da wuni cikin daren. Duk da kake da saurin ka ce ka tsare lokacin da asubahin za ta shigo a yi haske, baka labarin wannan lokaci. Ko da zaƙirta ya sanna haske ya shigo. Domin Allah ce ya ɗalubuhu hasisan wa shamsu wal qamaru.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To kaga shi na neman shi da gaugawa, maza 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 sai ga asubahin ta yi. Yanzu sai ka ji mutum ya ce wallahi garin ga azumi bai da wuya, rana tana zayin haɗuwa. Ko haka ne, wallahi kiyama ma tana nan kusa, lokacin kana ta tahiya. An fahimta? Yanzu muna ta sauran kwana 10 sha kaza sallah. To waɗanga 17 da mun kai, wallahi in mun yi aikin ƙwarai, in ba mu yi ba, in mun yi aikin ƙwarai ba mu yi hasara ba. In mun yi mugun aiki mun yi hasara. Kuma ka so baka so ba, ka yi na ƙwarai, ka yi ba ka yi na ƙwarai ba, an rage ma kwana 17 cikin watan Ramadan. Da Allah mi kai na alheri ciki? To sai ce wa shamsu wa shamsa wal qamar husban. Yace rana da wata an yi su dan lisahi ne. Yajriyani bi hisabil muyaqqin muqaddar alami la yataghayyar wala yadrib, bal li kulli minhuma manazilun yasluquha fi as-sayfi wash-shita. Fa yatarattabu ala zalika ikhtilafu al-layli wan-nahar dulan wa qasaran. Malam ya ce su rana da wata an yi su ne don lisayi. Yanzu yau muna ranar mi? Asabar. Ko muna cikin watan mi?
Ramadan. Yanzu wani sai ya ce an aihe ni ranar 20 ga watan Ramadan, in hijiriya ne, hijiriya 1440. Yanzu muna shekara 1444, kenan shekara ta 40 da nawa? Da huɗu ko? Yanzu mai shekara 44 ga ganin ka shina wasu 44. Ya? Sai dai sala illa. An fahimta yi. To ko Allah kaddarawa ya bar ka samu shekara 88, wala babu wani jin daɗi. Wa minhum man yuraddu ila arzalil umur. Duk in ka azama 80, to ka shiga cikin arzalil umur. Sai dai ɗaiɗaiɗai daga cikin da Allah tausaya ma. Kaga dai zaƙi bai yi ma, gishiri bai yi ma, nama bai yi ma, ko sanyi bai yi ma. In zayi yau akwai matsala ko? Sannan in irin waɗanga ne wanda suke yan in sun ga mace ta ɗan ɗauki lokaci sai su sallame ta su auro wata. To lokacin da ka shekara 84 sai a yi wasu irin special wanda lokacin ka babu su. An fahimta yi. In sun ka biyo sai jikoki suna cewa da abokanin wasa, Alhaji ba a arme, sai ce kai inda dana ko inda dana, ai inda na, ai kun san ni duniya ba ta kare da kai ba. To in baka da rabo, ƙur'ani babu komi na alƙur'ani cikin cikinka, sai ka fara ɗaukar tarihi. Lokacin da ina da shekara 27 mun zo kaza, zan maglubi, ai kaza muka yi, in mun ka kwandar shan shisha, mu kwandar shan ganye, ran nan mun zo mun ci riba kaza, mun sai kaya kaza, mun sai shi su kaza, mun tahi kaza, sai rana ta faɗi kai dai daga kasuwanci da kai sai bagabancin da kai. Ashamsu wal qamaru husban. An ƙare mali sai ka zan asirullahi fil ard, dan kason Allah bayan ƙasa. To amma malami ha sai dai ɗauko alƙur'ani ita karatu. In rana ta karkata shi tashi koma ce ne, in rana ta kai can shiga cikin gida, in yi azara ya komo kakin kwana shi ɗauke shi karatu, bayan la'asar ko iske shi na karatu, ya tso shi na ta karatu. Ya zan ɗaya da mai darako da gai da mai bayar labarin kasuwancin da ya yi da bagabancin da ya yi ba su zama guda. Sannan wannan rana da wata, Allah maɗaukin sarki cikin suratul Araf aya 54 ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarnahu manazila lita'lamu adad sinin wal hisab. Yace sanya rana mai haske, wata shi kuma annur. In an ce annur, hasken da bai da zahi. Ashamsu diya, haske ne mai haska amma mai zahi. Allah ce na yi haka na don kusan adadin sinin, shekarar ka nawa, saboda haka na yi su. Sannan ka san lisahin shekaru. To amma zalika taqdirul azizul alim, haka ne? Wannan dai kaddartawa ce ta buwayen sarki mai ilimi. Kowa nan ga ya san shekaru ne. To Allah ya ce ni na nisa ka san shekarunka. Yanzu duka wanda annan shina da mala'ika wanda ga rubuta mai zunubi da lada, duk wanda a wanga wuri. Sannan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun, duk abin da zaka yi in dai magana ce to akwai raqibun a cikin suna nan za su rubuta, in ta alheri in ta sharri. Yana daga cikin lisahin ayyukan da kake yi. Allah ka sa mu gane. To sai Allah ya ce mi.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Na'am, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha. Allah ce ni ni sanya muku tauraru dan ku ainihin shiru da ita. Fi zulumatil barri, cikin duhun sarari, wal bahri, da in kun ka hau teku. Qad haqiqan fassalna al-ayat, mun rarrabe ayoyi, liqaumin ya'lamuna, ga waɗanda suke mutane masu sani. Yanzu idan muka diba, Allah madaukakin sarki ya ce shi ne wanda ya sanya tauraru. Salafun salih suka ce mani itaqada min hazihin nujuma gaira salasin faqad akhta. Duk wanda ya yi itiqadin kudurta a cikin wannan tauraru ba abubuwa guda uku ba, ya aƙidantu da su cewa tarmamu ayyuka ga guda uku ba na hudunsu, to faqad akhta, ya kuskure. Sannan wa kazzaba ala Allah subhanahu wa ta'ala, yayi ma Allah ƙarya. Allah ce inna Allah ja'alaha zinatan linnas lissama. Allah ya sanya tauraro dan ƙawa ga sama. Kuma na san akwai aya wadda Allah ce wa zayyana halimi linnazirin ko. Na biyu, wa rujuman lishayaɗin, saboda jehike shaidannu in sun ka zo sauraren magana. Kakin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaidannu suna hawan juna ne su zo, sai sun zo can sama ta ɗaya suna sauraren bayanai daga bakin mala'iku, sai zai su haɗa bokayensu. Sai boka shi ce lokaci kaza za a kaza, sai a jira sai lokaci shi yi, kuma sai a yi abin. Shi wannan bokan sai shi haɗa mana ƙarya 100 da wannan gaskiya guda. To zakuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sanya tsari, yace sai dai wanda ya zo ya ɗan sabto abin sabtowa, sannan bakin wuta ya biyo ya hude shi. Shi yasa idan an ka je hike su suka kaririye, duk wanda ya hwaɗe ya kare ba zai tashi da inda yake ba. Idan ya hwaɗo ya kaddara cikin jeji ko kuma cikin gidan ruwa ko kuma ga wani titi wanda ya bai iya gusawa ba, sai dinga cuta ma waɗanda ba su yin addu'a in sun ka hita da sahi, ba su addu'a bayan sallah, ba su addu'a lokacin da su shiga kwana, kuma ba su addu'a shiga gidan ruwa. Duka yau abin da ya cuta ma al'umma musulmi, nisanta al'azkar, nisanta zikiri. Akwai zikirin shiga kwana, akwai na hita in ka hito, akwai na shiga dush, akwai na hitowa. Duka dan saboda miyagun aljannu ake yi, amma ba ku yi. Sannan na uku, wa yuhtada biha fi zulumatil barri wal bahr. Sannan suna shiryuwa in sun bace su ce ai waga tarmamuwa ta gabas ce, kamar ga masanin tarmamu, waga ta yamma ce, waga ta kudu ce, waga ta arewa ce, waga iri kaza ta wuri kaza ce. In ga tarmamu wuri kaza to na kaza ne. To amma wa manibtaga ghayr salasa, wanda ya nemi aiki da taurari banda wannan guda uku, to ya kuskure. Daga cikinsu akwai littahi na tarmamu, wanda littafin yana da ainihin page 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 da yawa. Sai shi malamin mai tarmamun sai ce ma isu maka, mi sunan ka? Ce suna na wani. Miye sunan ma'aihiyarka? Sunan ta wanci. Sai a ce to sunan ka da harafi 5, na ma'aihiyarka shina da harafi 6 11. Sai a ɗebo faji na 11. To wallahi in yana karanta sai ka ji matsalolinka. Allah malam, ko ba ku yarda ba? Sai ka ji matsalolinka, sai an ambato wani abu da ka kai kana ji ne wannan lokaci, ko ya taɓa faruwa gare ka. To me yasa suke ba su ambaton uba sai su ambaci uwa? Man ya ci bi dalili fi huna? Malam, me ya dalilin haka ne? Kun san dalilin? Uwa ɗaya ta iya ciya wanganan ɗanauna ƙarya ka ce ɗanka nan.
Kun fahimci matsala? Saboda haka ne sun gina littafin tsayin su akan sunanka da sunan ma'aihiyarka za ka waɗi. Ba za a yarda da sunan babanka ba, dan tana yawa ba babanka ba ne. Wannan wata fiƙo ta mai zaman kanta. An fahimta ai? Allah sa mu gane. To sannan bai kamata ga mutum ya ce umtirna bi nau'i kawakibun kaza, Allah ya yi mana ruwan sama da ainihin tarmamuwa kaza, wannan shirka ne. Da duk waɗannan abubuwa kan mutum shi neme su, Allah ya kiyaye. Qad haqiqan fassalna al-ayat, Allah ya ce mun rarrabe ayoyi, bayyanaha wa waddahanaha, mun yi bayanin ta, mun bayyana ta, amma liqaumin ya'lamuna, ga masu ilimi. Ya'lamuna huna ay yaqiluna wa ya'rifuna al-haq. Dole sai ka san gaskiya, ka yi aiki da sannan ka zama musulmin ƙwarai. Sannan wa yajtanibuna al-batil, sannan suna nisanta abin da ke ɓanna ne. Allahu akbar. Kenan dole in an ce mutumin ga yana cikin ƙaumin ya'lamuna, to nan ga baya ɗauka ilimi dole sai kana malam. A'a, duk wanda ya san ilmul ahkamul shar'iyya wanda akan kansa shari'a ta hauka ka sani, sannan ka sani zagayar ibadarka, to kana cikin waɗannan mutane. Sannan kuma duk wanda ya san gaskiya yana nisanta ƙarya, déjà ya zan malancin wannan wuri. To nan ka sani cewa su tarmamu ayyukansu guda uku ne, kakka kawo na hudunsa ka sa, sai ka sa ka shiga cikin shirka. Allah ka tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce, wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am. Wa huwa allazi, shine Allah, allazi ansha'akum, wanda ya faro halittarku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Yace fa mustaqarrun, matabbata ta ɗan adam, wa mustawda'un, da makomarsa duka Allah sani. Qad haqiqan fassalna al-ayat, mun rarrabe ayoyi, amma liqaumin yafqahuna, ga mutane masu fahimta. Kaga idan ka shiga cikin waɗanda suke alfuqaha'u ne, to ko tahe ka sai ta sake ta babbanta da wanda ba faqihun ba. Domin shi malamin fiqhu da ka gane shi kaga akwai tsantseni tare da shi. Shi dai yunwa ga kashewa bai ya ce ma ba ni malamin fiqhu ba, saboda ladabin da ya karanta na karatun fiqhu. Akwai aya da ke goya ma wannan aya baya, farkon Suratul Nisa, inda Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku tsoraci ubangijin nan da ya halicce ku da rai ɗa guda tal. Yace wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan rai ya halitta mata matarsa. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, daga biyun nan an ka watsa mazaje da mata da yawa. To ya ce wa khalaqa minha zawjaha, daga ainihin awazar Annabi Adam ta hauni aka ɗebo Hawwa'u, aka yi mai mace Hawwa'u. Ya tashi da barci, ko da tashi ya ga Hawwa'u tsaye. Kaga Hawwa'u halitta ta daban, Isa halitta shi daban, Adam halitta shi daban, mu kuma halitta mu daban. Annabi Adam bai da uwa, bai da uba. Annabi Isa bai da uba, shina da uwa. Hawwa'u ga uba babu uwa, kai kuma ga uwa da uba. Wa'e wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi fassarori akan mustaqarrun wa mustawda, amma arrajihu Wa mustaqarrun fil arham wa mustawda'un fil aslab. Tabbace a cikin ma'aihuwa, sannan kuma kowa duk ɗan adam yana hitowa ne daga cikin tsatson baya na mutum. As-sulbi kenan. Ya kharuju min bayni sulbi wa mi wat tara'i. Wannan shine fassara arrajul. Kenan yanzu kana zamne, Allah ɗaya san abin da a cikin tsatsan nan naka, yalla ɗa 50 na 30 na, a duk sai ka ayi su, kuma baka mutuwa sai ka ayi su. Kaji mutum da ɗa 50 ya yi aiki. Eh, to kaji ma. To qad fassalnal ayati liqaumin yafqahuna. Me yasa Allah ya ka magana fiqhu wanga wuri? Dan ka fahimci cewa ita rayuwa ta ɗan adam rayuwa ce mai asali da tasiri. Sannan fahimtar da za ka yi mata ita ce wace irin fahimta? Lokacin da ka yi aure, ma'ana ka yi jima'i da iyalinka, afara'aytum ma tumnuna antum takhluqunahu am nahnul khaliquna. A wannan lokaci maniyin da Allah zai tabbatar so a cikin ma'aihuwa, wanda za ka zama ɗan adam a halicce ka, da wanda zai hito a cikin tsatson baya na uba da ainihin karankar mata mace, a haɗa su wuri guda, sannan a fara halittarka. To bayan ka zo duniya, ya kamata ka karanci ya Allah ya halicce ka, ya kan rayu kana yaro, haka fara girma, wace ɗawainiya iyaye suka ɗauka, wace wahala uba ya ɗauka, wane matsaloli uwa ta gani, sannan kuma kai kuma da ka taso, wane sakayya za ka yi ma uwayenka a wannan lokaci. Ya kamata ka karanci wannan abu. To wani shi ganin shi kawai tun da yanzu ya zo duniya, shi babu wanda adda wani inci a kai ne sai kanshi, kamar Yahudawa kenan. Sannan lokacin da kuma ya kamata ka san darajar uwaye, lokacin da aka fara ce ma baba, sai ka ce ka amma su baba sun yi aiki wallahi. Ko duk wanda ya fara sayan tuwahi da takalmi da farmasi, sannan na za ka sani su baba sun yi aiki. A ce mace za ta haihuwa sai an yi cesarean da kyar ta sha. Kana da ɗan jarinka na jika 50 ko na jika 100, sai a zo likita ce mace ba ta lahiya ko yaro, sai a ce to ɗauka jini 15 000, consultation 2500. Tun nan 20 sun kusa ƙariya. Sai a yi ma ordonnance ta 35 000, 'yan 50 da bikinka sun ƙare. Kuma sai a ce ka sai mata kihi ko lekaye ko le wani abin ga ta shakata sai ta ci nama. An sai yau gobe sai kaga ana biɗa. Sai ka zakana ana sallah asuba kana ka gaskiya su baba sun yi ƙoƙari wallahi. Ka san wasu suna nan ga tare da mu, su har ba su kai wannan wuri ba. Na nan muna jiran ku. Abdul, na nan muna jiran ku. Allah ya gafarta mana. Allah sa mu gane. To wannan shine fahimtar da ya kamata kai akan haka. Sai ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, haka ne? Shine wanda ya saukar ruwa daga sama. Kina cikin siyaƙin karatunmu? A ba karanta ba. To karanta shi.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
Na'am.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. Huwa allazi, shine Allah wanda anzala minas sama'i ma'an, wanda ya sabkar ruwa daga sama, fa akhrajna bihi, da ruwan mun ka hidda nabatan tsirran kullu shay'in komai, fa akhrajna minhu, muka hissuwa minhu dai daga ruwan, khadiran, ainihin canwan kaya, su ne su salad da sauransu. Nukhruju minhu habban, muna hidda ainihin ƙwayoyi mutarakiban masu hauhawa juna, wa min nakhlin, har yau daga dabino, min ɗal'iha, daga hurranta, ƙinwanun, akwai ƙinwan shine wannan sunan shi dabino wannan wanda izik mai ɗiyan nan goye-goye, mi aka ce mai da Hausa? To in ba ku sa sunan shi ba, ɗanye wannan wanda addaɗiya jere a dabino dai, a ba akwai ɗanye wanda addaɗiya nan jere ba, to shi ake ce ma ƙinwan. Daniyatun, suna kusanta juna, wa jannatin min anab, da gonakai na inab, raisin, wa zaitun, da zaitun roman, mutashabihan, masu kama da juna, wa gairi mutashabih, wasu ba su kama da juna. Unzuru ila samari, ku dibi ɗiyan, iza asmar, lokacin da sun kai hito, wa yan'ihi, suka nina. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yu'minun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane suke masu imani. Amma in kun dibi ƙarshen aya, duk ni'imomin ga da Allah yin bayu, akwai wanda bai yi imani da Allah akan wannan ni'imomi ba. Me yasa? Shi yana ci amma bai gode ma Allah. Nan ga abin da ake nihi, idan ka ci ɗaya daga cikinsu, ka ce bismillah in ka ci, in ka ƙare ka ce alhamdulillah. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yu'minu. Masu imani ɗaya ga cin arzikin Allah, su fara da sunan Allah, su ƙare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimtar raye? Wannan shine fiqhun ƙarshen ayar. To sai mu dawo kan ayar. Yace shi ya sabkar da ruwan sama, amma sai ce bi ƙadarin, da gwargwadon abin da yake so ya sabka a shekara, da gwargwadon abin da zai wadatar da al'umma. Shi yasa ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, sai ce bi qadarin, sannan mubarakan, sai ce rizqan lil ibad wa ihya'in, sannan me ya ce? Wa giyasan lil khalaiq. Yace ruwan suna sabka ne gwargwadon wanda Allah ke son su sabko, sannan masu albarka ke sabkowa, sannan arziki ne ga bayu, sannan bayan arziki ga bayu, rayusuwa ne ga 'yan adam, sannan agaji ne ga halittu, sannan rahamatan min Allah bi khalqihi, Allah ne ke tausaya ma halitta ta shi musu ruwa. Yanzu da Allah mu dibi misali, in nan akwai teku ko, sai a ce ruwa na iya girgije shi tashi da cikin teku shi zo sama shi zan ruwa, ai ruwa inda akwai teku. To can Nijar da babu teku kuma ana ruwa ko ba ruwa? Shi ɗaya isa mu tsoron Allah. In nan muna cewa akwai wata inda ya kamata mu ɗan kama ko a ce ga ruwa, ga maye mayan duwatsu suna da girgije a yi ruwa. To can deserta ana ruwa ko ba ruwa? Har ambaliya aka yi. To sai ce rahamatan minallahi bi khalqihi, wallahi rahamar Allah ce ga halittarsa.
To da aka yi ruwa sai ta fa akhrajna bihi nabata kullu shay'in, duk wani tsiro zai hito a dalilin ruwan. Yace bayan haka fa akhrajna minhu hadiran zar'an wa shajaran akhdar, sai mu hirkasuwa tsiro tsanwa sharbin. Yanzu kaga an kai ruwa kai shibuka, sai an sake an kai ruwa, in ka zo gona sai ka ji daɗi. Amma mu kar da kamzon ƙurege na muka yi wa. Ko kun fahimta? Eh, karsa kamzon ƙurege. Mai noma in ya gaci su to sai shi ji daɗi ko? To gawa mun ka sha ga manoma. To haka ne mata take. Yace fa akhrajna minhu hadiran, ya ce alhabbu wasimar, da ƙwayoyi da ɗaya itace sai su to can wasu kyau. Nukhriju minhu habban mutarakiban, yanzu sai mu hirkassa wasu tsirrai masu hawa juna. Kaga banan tana daga cikin asimarul mutarakib, dabino shina ciki, rezan yana ciki, abubuwa da yawa suna na wanda suke sai gari cunkoso suke. To su kuma akwai wasu kuma ɗaɗe-ɗaɗe suka hisuwa, kamar su mangoro, su lemun yami, su lemun zaƙi, su sauransu dai. Ya ce wa min nakhilin min ɗal'iha ƙinwan, shi dabino daga ainihin ɗal'uwa horonsa ƙinwanun, akwai wannan ice da ke hitowa mai dabinin nan cunkoso, shi ya ƙinwan. Shi ne ce wahiya uzuƙin ruɗubin. Uzuk shi ne wannan azku. Hausar shi dai ga mu ba mu jin ta ƙware, kun ba mu tare da Hausawa, bari su agaza muna. Al'izku yanzu bananakin nan ba kun gane ta tana da ɗiya da yawa ba, kuma sariki haka ya ɗebe a yi mata ɗaya ɗaya ko? To wannan reshe na ta wani zakare ka suna ne al'izku. Haka dabino ɗanye shi na shi suna ne al'izku. To al'izku nan da Hausa. Rehe. Insha Allah sai mun koyi karatu Hausa. Ta Allah ya taimake mu. Sai ce wa jannatin min a'nab, akwai gonakai na inabi. Wa nukhriju minhu jannatin min a'nab wa hazani naw'ani min ashraf simar inda ahlul Hijaz. Yanzu ɗiyan itace sai ga mangoro, mangoro kala ta ya kai kaza, amma duk suna ne mangoro. Lemu kala ta ya kai kaza, duk suna ne lemu. An fahimta ai? Banan duk ɗai. Raisin akwai wari, akwai ja, akwai baƙi. Pomme akwai ja, akwai vert, akwai orange cikin shi. Duk ga sunan kala kala kala. Shi saboda haka nan Allah madaukin sarki a cikin suratul Yasin cewa min thamaratin nakhilin wa a'nab tattakhizu minhu sakaran, cikin suratul Nahl kenan. To duk wannan ni'ima ce. To ya za mu yi mu gode ma Allah idan mun ka ci? Sai mu fara da bismillah, mu ci alhamdulillah. Sai ce wa zaitun wa rumman mutashabih wa ghairu mutashabih. Ga zaitun ga rumman, wani na kama da juna, wani bai kama da juna. Unzur ila samari iza asmara wa yan'ihi. Ka diba lokacin da ka yi sati biyu baka zo gona ba, sai ka zo gona, sai ka ga haci sun yi kyau, sun yi kyau, sun bushe, sai ka ce to rana kaza zan zuwa wajen girbin haci. To haka kana da jardin, sai ka zo ziyara, sai ka iske mangoro ya kai, sai ka biɗo masu taɓin mangoro. In ta raisin gare ka, même chose. In ta pomme Sahel gare ka, duk ɗaya na. Ya ce daga ciki akwai arruɗubat, Akwai aljimadat, alwanuhu wa ashkaluhu wa ɗumuhu wa ra'ihatuhu. Wasu kalarsu daban, wasu ɗanɗaninsu daban, wasu daɗinsu daban. Sannan duk abincin da ka ji likita ya hana ma ka ci shi, to shina cuta ma ne, amma asalin shi shi bai cutawa. Yanzu wani sai a ce shi bar shan lemun yami saboda istoma, ko? Wani sai a ce mai to orange kin ma ga ini ka samu lasisin ka sha ɗa guda ko 'yan banan ɗa guda, kuma kana da ɗan karnin kuɗi miliyoka ma hana ma cin daɗi. Duk wanda ba mai wannan sai Allah. A cikin suratul Ra'd Allah na cewa, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Yace a cikin ƙasa akwai yanki masu maƙwabtar juna, akwai gonakai na inabi, akwai na raisin, akwai na dabino. Yace sinwanun wa ghayru, wasu na kama da juna, su ba su kama da juna, amma yusqa bima'in wahid, da ruwa guda ake sha da su. Sannan wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, wurin ci muna hihita sashi akan sashi. To duk ba mai wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga yau bayanin mu duk ya tsaya wajen noma da jin daɗi. To duk Allah ce na yi haka ne don ku jin daɗi, rizqul lil ibad, dan bayu ne, sannan dan ka ci ka bauta mini. To amma kaɗan nan ne cikin bayun Allah masu gode ma Allah akan abincin da Allah maɗaukakin sarki ya san muna. Inna fi zalika la'ayatun addalalatun ala kamali qudratil khaliq. Wannan yana daga cikin ayoyi masu nuni akan cikon ainihin ikon wanda ke halitta, shine Allah subhanahu wata'ala. Malici fa hazil ashiya, wannan abubuwa da mun ka zana, wa hikimatihi, da hikimatai, wa rahamatihi, da tausayawa tai, Allah ce na yi shi ne liqaumin yu'minuna, ga masu imani, yusaddiquna bihi, su gaskanta da wannan. Shine bayanin mu na farko. Muka nuna dole sai ka yi imani, ka gaskanta ba wanda ke yi wannan abu sai Allah. Sannan in ka ci kasancewa wallahi Allah ne ya arzuta ka shi. Wa yattabi'una rasulahu. Kaji, bayan ka ci ka ji daɗi, ka yarda da Allah, sannan kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayani a tsakaice akan asimar, akan noma. To kuma shi Allah maɗaukakin sarki idan ya tashi shana ma, law nasha'u ja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun, inna lamugramuna bal nahnu mahrumun. To ina irin wannan ke samun mu? Haci sun kusa kai, sai hori ya zo, sai su bushe, sai ce mu ji an ruɗe mu, ka hana mana abin da an kai. To wallahi laihin mu na. Ka yi noma, ka ɗebe haƙƙin Allah radda za ka girbewa. In ka ɗebe, shikenan sai ka zo ka ce masu, to su Mustapha, su Musa, yanzu ya kamata mu zo da asubahin gona, tunda an kimshe, an ɗarme, ba jira za mu yi ba. Kakin mu ɗebe na zakka sai mu diba inda an hacin na wanda suke damman na 'yan ƙanana ƙanana ko wanda ba su raci da yawa. In ɗa ɗauko ƙato ce mai son ga, mai son ga, ɗauko wance ne. Yanzu za a ba Allah mu ko? Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Wannan wanda in an ka baka sai ka ruce doka doka kaka ba Allah shi. Kuma ka san suna haka nan ko? Eh? Suna yi a ɗebe miyagu a ba Allah. Wallahi Allah akwai tausayi gare. To baka tsoron ka ɗebe miyagun, ka zo ka rabe, kun tafi gida, gobe a komo jida ku zo ku iske sun ƙone. Wa ma zalika ala Allah bi aziza. Ko Allah bai haka nan ba? Ko kuma wani bihillace shi, Allah shi karkato wani bihillace duk ya canye su a wace, tunda ka ba Allah miyagu. To manoma, ku ji tsoron Allah. Wannan da ka baka so, kakka ba wani shi, ka ba Allah wanda kake so, domin Allah na ce ka ba su. In ka ba su, Allah na ka ba.
Sannan kuma in ka ci ɗan itace, to ka gode ma Allah, sai ka ce ya Allah, na ci rezan duniya, Allah ka sa in ci rezan kiyama. Kuma sai Allah ya baka rezan kiyama. Subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai mai tambaya? Babu ai?
Malam, ina da tambaya.
To.
Mutum ne ke ba da sallar tarawih haka. Da aka kai wajen shafa'i da wuturi, in ya karanta Nasi sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
In ya karanta Eh.
Ya karanta Nasi. Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Gaskiya wannan bid'a ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin mi? Haza bid'a ce. Da yanzu ya karanta sai shi karanta qul huwallahu misali, wannan yayi. Amma hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahu ya'simuka minan nas.
Eh?
Ko kuma sai ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ƙarshe wa. Ina ce wannan dai gaskiya
A babu ai, babu abin da babu, babu shi na. Ba ganin.
Ko kuma in ya karanta Amanar Rasulu, ƙarshe sai ya ce amin.
To, in cikin nafila na ya karanta ayat Amanar Rasul ya ce amin, in cikin nafila na saha, wannan ya inganta. Saboda addu'a ka yi, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana la tahmilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana, sai ka ce wansurna alal qawmil kafirin, sai ka ce amin. Wannan ya halitta. An fahimta ai. Amma ka kare karatun sura ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, gaskiya. Eh?
Wallahu ya'simuka minan nas.
Aya ce cikin
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Aya ce daga cikin ayoyin Qur'ani, amma laisa mahalluha, ba wurinta ba ne. Ita ɗaya in ka karanta ta yayi, kamar ka karanta Fatiha ka ce wallahu ya'simuka minan nas, ka gunce, ka ɗauko kamar Allah ar mai kawo, ya ɗauko tun daga farko har ƙarshe. Domin ba a karanta guntuwar aya a cikin sallah, a raba aya a gunta. Misali, sai ka ce wallahu ya'simuka minan nas, ka ce Allahu akbar. Tun da gunce ta kai, baka ɗauko tartili ba. La yuqta'u ayatun fil nafli aw fil qira'a illa fit tafsir. Ba yanke aya a cikin sallar nafila ko cikin ƙira'a, sai dai in cikin tafsiri ne. Da cikin tafsiri kana iya ka gunto aya ta yi munasaba da abin da kake son karantawa. To saboda matsalar miya, matsalar ta zancewa bata dace cikin ta ba, la'annahu in qada'u ayatun, aya ce yanki, bai ɗauko ta tun asalinta ba, da ɗaukowa na za shi game da Allah mai karantu har ya kawo wallahu ya'simuka minan nas, wannan babu laifi.
Da ya ce minal jinnati wan nas, sai ya ce wallahu ya'simuka minan nas.
To kaga nan ne kuskuren kenan ai, saboda guntuwar aya ya ɗauko. Amma da aya ya ɗauko har ya kawo bakin wannan, wannan babu laifi. Allah ya sa mu gane. Rasuwa da aka izo mana daga gida ta mata wani ƙanina da ya rasu, ta rasu. Nan kuma bayan haka akwai babanmu Lattizon Sunna da ke nan tare mu, yana sauraron mun shi addu'a Allah maɗaukin sarki su ƙara tsare mana shi kuma ya tsare zuriyarsa. Bismillah.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم. اللهم إن كانوا محسنون فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئون فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إن إخواننا صاموا معنا في الأعوام الخالية والآن واراهم الثرى. اللهم إنا نسألك أن تغفر لهم أجمعين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.